Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 28. Da sauri Nur ta ɗau mayafinta da jakarta, ta bar wa Ammi da Sunaina yaran su sauko da su. Murmushi kawai Ammi ta yi ta girgiza kai, Nur kes, wannan irin soyayyar har ina? A bakin ƙofar falo ta ci karo da shi, shi ma yana shigowa. Da sauri ta faɗa jikinsa tana sakin ajiyar zuciya. Hannunsa ya ɗaura saman waist ɗinta, ya matso ta cikin jikinsa. Zuwan su Ammi ne ya sa suka rabu da juna. Gaida Ammi yayi yana sosa ƙeyarsa. Sunaina ma ta gaida shi, suna mutunci sosai da yarinyar. Ga ta akwai ta da girmama na gaba da ita. Gashi ta iya zuba surutu har ma ta fi Nur. Tana da son wasa, kuma tana sakewa da mutum da wuri. Kuma ba ƙaramin damun Ammi take yi ba, from her experience. Ba su ɓata lokaci a gidan ba suka sallame su, sannan suka wuce da babies ɗinsu cikin mota. Baby seats ne masu kyau guda biyu a bayan motar suka shimfiɗa, kowa da nasa. Sannan ya zagaya ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga, ya ja su zuwa gidansu. Tun daga bakin gate Nur ta ji a ranta cewa an gyara gidan. Ai kuwa kamar ta sani, suna shiga sai da ta buɗe baki. Sau 10 wannan kayan sun fi wancan tsofaffin. Yana tsaye a bayanta yana jiran ganin reaction ɗinta. Aiko da sauri ta juyo ta karɓi Mubin da ke hannunsa, ta haɗa da Munir da ke hannunta ta wuce ɗaki da su. Bai motsa ba yana tsaye a wurin. Shi dai bai ga canjin a yanayin fuskarta ba. Kenan kayan ba su yi mata ba? Ai in haka ne da sauri zai sa a canza mata wasu. Yana wannan tunanin ya ganta a gabansa kamar an jefo ta, saboda gudu ta yi zuwa inda yake. Hayewa ta yi saman jikinsa sosai ta manne masa. Kiss ta shiga basa ta ko'ina ba ƙaƙƙautawa. Wannan lamarin ba ƙaramin daɗi ya yi wa Aryan ba. Ashe hanyar nuna godiyarta kenan? Da ya ga tsayuwa ba zai fishe su ba, kawai ya ɗauke ta da kyau zuwa bedroom ɗinsa. Kan gado ya shimfiɗa ta shi ma ya haye. Hot kisses suka shiga bawa juna kamar za su cinye bakinsu. Before you know it, sun fita a hayyacinsu, musamman ma Aryan, wanda ya daɗe yana burin ganin wannan ranar. A zafafe raba ta da kayan jikinta, shi ma ya tuɓe nasa aka fara gashi. Wannan daren shi ake kira Lahut. Sun yi kusan round uku kafin suka sarara wa junansu. Tare suka yi wanka suka shirya cikin kayan bacci. Sai da suka koma ɗakin Nur suka ɗauko yaran suka canza musu kaya zuwa na bacci. Kafin suka kwanta tare, sun manne da juna kamar kar su rabu. Yara kuma na can kan gadonsu wadda ke ɗakin Aryan. Sun makara sallar asuba. Bayan sun idar suka ƙara komawa baccin gajiya. Yau ya kama Saturday weekend, bayan tafiyar Nur da sati ɗaya kenan. Dadi ya dawo daga tafiyarsa da ya yi zuwa Turkey inda yake aiki. Yana dawowa Ammi ta sa masa pressure akan mama. Dama wannan karon da ƙarfinsa ya dawo, na kawo ƙarshen wannan maganar, shi yasa bai musata ba. Booking ɗin jirgi yau mama, sannan ya sa ta zo Abuja akwai babban taron karramawarsa. Ba ta kawo komai ranta ba, ta shirya tana jin daɗin wannan karramawar da Dadi ya yi mata. Har kiran danginta take tana faɗa musu cewa for the first time Dadi ya shirya tafiya da ita babban taron karramawa a Abuja. Da yamma jirginsu ya sauka a garin Abuja. Direba ɗinsa ya sa ya ɗauko ta zuwa gidan Ammi. Har wani zumuɗi take, yau ga ta a wani babban gidan Dadi. Aiko sai ta fara ɗaukan hotuna tana sawa a status, sabida ƙawayenta na Kano su gani. Ko sallama ba ta yi ba ta shige falon. Ammi na zaune a kan sofa ta juya bayanta, tana fuskantar TV. Tun da mama ta ga mace a falon Dadi ta fara bambami, tun kafin ma ta ga fuskarta. Dadi ne ya sauko hannunsa cikin na Sunaina. Da mama ta ga yarinyar, ta ga fuskarta sak na Nur, sai dai Nur ta ɗan fita haske kuma ta fita manyanta. Miƙewa Ammi ta yi ta juyo a hankali tana facing mama. Damn! Haka zuciyar mama ta buga. Su kawai ta ji ta tim ta faɗi ƙasa sumammiya. Ruwa Ammi ta ɗauko daga firij mai bala'in sanyi ta watsa wa mama a fiska. Firgigit ta miƙe zaune tana share ruwan da ke fuskarta. Kalle-kalle ta shiga yi kamar mai neman abu. Karab idanunta ya sauka cikin Ammi da ke tsaye a kanta ta harɗe hannayenta a ƙirji. Zabura mama ta yi ta miƙe tsaye, ta yi hanyar fita daga falon. Tana buɗe ƙofa ta ci karo da su Nur, wadda zuwansu kenan su ma. Dadi ne ya kira su wai akwai muhimmin taro. Sun yi mamakin ganin mama a hargitse kamar wacce ta yi gudun hijira. Hannu Aryan ya nuna mata alamar ta koma ciki. Cike da tsoronsa ta juya kamar ƙwai ya fashe mata a ciki, ta shiga falon.
Still Ammi na tsaye, Daddy kuma ya nemi wuri ya zauna don ya ji lokacin da su Nur suka shigo. Zama mama ta yi kan kafet ta haɗe kanta wuri ɗaya. Ammi ji take kamar ta miƙe ta rufe mama da ɗan banzan duka. Hakan ta kasance a wurin Aryan. Nur kuwa na riƙe da Munir tana basa nono. Sunaina kuma ta karɓi Mubin ta wuce sama da shi zuwa ɗakinta. Tsit kake ji a falon na wasu sakanni kafin Daddy ya yi gyaran murya ya fara magana. Sunan mama ya kira. Bata amsa ba, sai ɗagowa kawai ta kalle shi. Fuska a ɗaure ya ce, "Hamida, na daɗe da sanin cewa ke ba mace mai kirki ba ce. Kina yi min komai a duniyar nan na shanye, amma kin taɓo ni a wuri mai girma a rayuwata. Kin yi ƙoƙarin kashe min mata, a tunaninki babu wadda zai sani? Kin sa wa matata guba a abincinta. Kin yi ƙoƙarin datse duk wata farin ciki a rayuwar ‘yata. Sai dai kuma inda ba zan taɓa daina gode miki ba shine kula min da Suhail da kika yi a lokacin da yake buƙatar uwa a tare da shi bayan mahaifiyarsa ta tafi." Jin ya ambaci Suhail ya sa Aryan ɗagowa da sauri ya kalli mama, wadda ita ma shi ɗin take kallo. Wani kallo take mai wadda yake kama da roƙo. Juyawa ya fuskanci Ammi da ke kallon su su biyun, kamar ta gane wani abu. Sosai jikin kowa ya yi sanyi a falon, musamman mama. Ko ba komai ta san yau in har bata yi kwanan gidan yari ba, to za ta yi kwanan zawarci, don tabbas yau aurenta da Nasir ya ƙare. Sai da Daddy ya gama magana, sannan Ammi ta amshe ta ce, "Hamida, kin cuci rayuwata da ta ‘yata, kin kyamace mu, musamman ‘yata wadda bata ji ba bata gani ba, kin wulaƙanta ta. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Da ma ni kaɗai kika kyamata baki haɗa da ‘yata ba, da zan iya yafe miki, amma ba komai. Yau insha Allah abun ya zo ƙarshe, wallahi mai raba ni da ke sai Allah." Duk abubuwan da Ammi ke faɗa, sam hankalin mama baya wurin, ita kawai hankalinta kan Aryan yake. Ta yi mamakin ganin bai ce komai ba, kenan ba zai yi magana ba? Then it is her chance to use the opportunity wurin kare kanta. Wani kukan munafurci ta fashe da shi. Ta ce, "Rahama, don Allah ki yafe min. Wallahi na san na tafka babban kuskure a rayuwata, kuma na yi nadama mara amfani. Bayan mutuwarki na yi kuka, na yi kuka, na rasa mai tausasa ta. Don Allah, ko ba za ki yafe min don komai ba, ki yafe min don kula da Suhail da na yi." Ran Aryan in ya yi dubu to ya ɓaci. Bai taɓa ganin azzalumar mata kamar mama ba. Wato ganin dai bai yi magana ba, shine har yasa ta samu chance na yin irin waɗannan maganganun? Za ta ƙara magana ya daka mata tsawa, tare da ɗaga mata ‘yar yatsa. "Ya isa, ya isa, na ce ya isa! Ke yanzu wacce irin mutum ce, baki da ko ɗigon imani a zuciyarki? What do you take us for, fools?" Mamaki ne ya kama mutanen falon, ganin yadda Aryan yake tada jijiyoyin wuya, yana yi wa mama magana kamar sa'arsa. Nur da ke gefensa sai faman tausarsa take, tana magana ƙasa-ƙasa ya yi shiru amma ya ƙi. Ba ta taɓa ganin tsantsar ɓacin rai a idanun baby love ɗinta ba kamar yau. Ko lokacin da ya gano cewa ita ce matarsa, bai ɓata rai kamar yanzu ba. Lallai lamarin babba ne. Daddy abun ya ɗaure masa kai, me ke faruwa ne? Dama Aryan ya taɓa sanin mama ne a baya? Miƙewa Aryan ya yi tsaye, ya tako tsakiyar falon yadda kowa zai na ganinsa. Ya ce, "This woman is a murderer. Ita ce ta kashe ɗanku Suhail." Damn, haka suka ji gaba ɗayansu har da Nur. Ita ba sabon abu bane a wurinta. Kawai tunani take yadda aka yi ya san da wannan abun. Dama ya taɓa saninta ne? Mama fa ta ƙame wuri ɗaya ta sha jinin jikinta. A nan ya ci gaba da magana. Ya ce, "Years ago ni da Ammina mun tafi Kano duba wani yaron aminiyar Ammi, wadda aka yi wa aiki a ido. Lokacin da muka zo, this woman is arrived also da baby boy a hannunta, yadda take ta kame-kame kana kallon ta kaga mara gaskiya. Haka kawai na ji ina so na bi diddiginta. Ba tare da saninta ba na bi bayanta zuwa ofis ɗin doctor ɗin da suka haɗa baki da shi. I stood by the door, inda na ji wannan babyn yana ta ihu alamar allura ake basa. Ta handle ɗin ƙofar na kalla. Where I saw this woman telling the doctor, 'Ina so kar ya kai har lokacin da ubansa zai dawo. Ina so ya mutu a binne shi kafin ya dawo, kar ya zargi wani abu.' Shi kuma kafirin likitan da babu imani a zuciyarsa ya ce ai wannan alluran baya ɗaukan lokaci, zai fara tasiri a jikinsa. Sannan zan baki magunguna da zaki afka masa, nan da kwana 2 na tabbatar miki zai mutu. Bata daɗe ba ta fito daga wurinsa. I am not a coward, so I stood there waiting for her. Lokacin da ta fito muka haɗu, she was shocked to see me, dan bata ma lura da ni ba. I threatened her cewa sai na faɗa wa hukuma tana so ta kashe ɗan cikinta, not knowing ashe ma ɗan ba nata bane. A wurin ta yi ƙoƙarin tara min jama'a cewa I was harassing her.
Looking at the nature of people da ke wurin, na san sarai za su yarda da maganarta. Shi yasa ban yi jayayya ba, na bar ta ta wuce. But then na yi warning ɗinta haɗuwarmu na gaba ba zai yi mata daɗi ba. Wani kuka ne ya kubce wa Nur da Ammi. Hatta Daddy hawaye ne ke bin gefen fuskarsa. Wani irin kukan kura Ammi ta yi, ta bi kan mama, sai duka kawai take kai mata left and right. Babu wanda ya yi gigin hana ta, sai ita maman da ke ƙoƙarin ƙwatar kanta. Sun yi kiciniya sosai, kuma ba laifi mama ta da kudan Ammi ba dai ƙarfi ba. Allah ya isa kawai Nur ke furtawa ga mama. Ashe dai maganin da take ganin mama tana bawa Suhail ba shi kaɗai ba ne, har da allura aka yi masa. Ashe one part of the story kawai ta sani. A nan da ya kira police. Mama na jin haka ta rarrafo zuwa kafafunsa, ta kama tana cewa, "Dan Allah Nasiru, ka yi haƙuri, kar ka mun haka. Da tsufana a ce na tafi gidan yari, wallahi ba zan iya ba. Wayyo ni Hamidatu, na mutu na lalace." Hankaɗe ta Daddy ya yi da kafafunsa ya miƙe rai a ɓace. Ya ce, "Kar ki yarda ki ƙara roƙona da sunan Allah. Wallahi Hamida, marabarki da shaiɗan kaɗan ne in ma akwai. Me wannan yaro ya yi miki a rayuwa? Yaron da bai san dama ba, bai san hagunsa ba. Amma Hamida, kin ji kunyar rayuwarki, kuma ki sani ba zan taɓa yafe miki ba. Na tsane ki, na tsani mai kama da ke. Kuma daga yau zamana da ke ya ƙare har abada. Na sake ki saki uku, uku, uku." Haka mama ta ji a dodon kunnenta. Ji ta yi kamar uku ma sau uku ya faɗa. Ba ta gama farfadowa ba, ta ji sarin na polisawa a ƙofar gidan. Jin shigowarsu ya sa ta miƙewa ta hanyar wani ɗaki a guje. Cikin azama Ammi ta bi bayanta ta damƙo ta, ta hurga tsakiyar falon. Ragab, ta faɗi daidai kafafun police officer ɗin wadda mace ce. Ba su ɓata lokaci ba suka sa mata handcuff. Aka tafi da ita tana kuka tana neman taimako. Yau Allah ya kawo ƙarshen mama. Wani irin jiri ne ya ɗebi Ammi, haka ta faɗi ƙasa. Da sauri Daddy ya ƙarasa wurinta ya ɗago ta kamar yaro zuwa ɗakinsa. Aryan da Nur ma suka bi bayansa, Nur tana kuka. Yana shiga ya dire ta kan gadonta. Ruwa mai ɗan sanyi Nur ta ɗauko daga firij ta yafa mata. Ajiyar zuciya ta sauƙe, kowa a ɗakin jikinsa ya yi sanyi. Aryan na tsaye gefen Nur yana tausarta. Ya san halin abunsa sarai, wannan kukan da ta yi yana iya sawa ta yi ciwo. Bayan sallar isha'i suka bar gidan dukkansu ransu babu daɗi. Lokaci-lokaci yana juyawa ya kalle ta. Ta kwantar da kanta a jikin seat ɗin motar sai sauƙi ajiyar zuciya take. Hannunta ya kama cikin damuwa, ya ce, "Baby love." Juyawa ta yi ta zuba masa shanyayyun idanunta da ke ɗauke da ƙwalla. Kamar ma ingiza ta yi ta ƙara fashewa da kuka. Faka motar ya yi a gefen titi, ya jawo ta jikinsa ya rungume yana shafa bayanta. Ƙara shigewa jikinsa ta yi ta ƙanƙame sa tana sauƙi ajiyar zuciya bayan ta yi mai isarta. Sun ɗau kusan 5 minutes a haka kafin ta rabu da shi suka kama hanyar gida. Suna isa tare suka yi wa babies wanka suka sanya musu kayan bacci. A tare suka yi wanka su ma suka ci fruits sannan suka bi lafiyar gado. Cuddling juna suka yi sosai kafin bacci ya ɗauke su. Washe gari weekend, tunda suka tashi suke gyaran gidansu cikin nishaɗi. Shi ya wanke kayan babies da kuma share-share, ita kuma ta yi mopping da abinci. Ƙarfe 2n rana suka fito yawon buɗe ido da twins ɗinsu a baby carriage, kowannensu da guda ɗaya, abun sai wadda ya gani. A can National Prison Yard kuwa, tuni an yanke wa mama hukuncinta, don ta amsa ba ta yi ɓoye-ɓoye ba. An yanke mata shekaru 10 da labour mai tsanani. Hatta wannan doktan ɗin shi ma sai da aka kamo sa. Ya yi ƙoƙarin kare kansa, amma bai san cewa Aryan ya riga ya samo evidence a kansu ba. An karɓe license ɗinsa, an ƙwace aikinsa, sannan shi ma aka yanke masa shekaru 10 da labour mai ƙarfi kamar mama. A ranar mun suka zo daga Kano da Mahmud wurinta bayan Daddy ya sanar da su. Sosai suka yi kuka, musamman mama. Yanzu ita da yawo a waje kamar sauran mutane sai nan da shekaru 10. Wa ma ya sani ko kafin lokacin za ta mutu. Mun ta yi tir da halin mama, amma an ce uwa uwa ce, babu yadda ta iya, hakanan ta yi haƙuri suka koma Kano ita da mijinta, bayan ta nemi yafiyar Ammi on behalf of mahaifiyarta. Bayan 40 ɗin Lubna, aka yanke mata hukuncinta na bulala 100. Ranar ta yi kuka kamar ranta zai fita. Jikinta a kumbure ga ƙananun ciwukan da ta ji. Kwata-kwata ranar ta ƙi bawa jaririnta nono, har ta bawa mutane tausayi. Anti Amarya ta yi ƙoƙari wurin jinyarta, ga kuma madara da aka bawa yaron. Sai da aka mata ƙarin ruwa, har ila yau babu labarin Sadiq Boy. A yanzu bayan wannan lamarin da ya faru a rayuwarta, Ba ta tunanin za ta ƙara yarda da wani namiji a rayuwarta. She will live her life for her baby boy. Za ta yi makaranta ta zama independent, inda ko da wani namiji ya zo neman ta da aure sai dai ya sha da ƙyar. Dan a yanzu ita ba Lubna da aka sani a da ba ce. She is a changed lady. Kwata-kwata yanzu ba ta shiga harkar mutane. Wani irin soyayya ke gudana tsakanin Nur da Aryan. Ga kulawa na musamman da suke bawa junansu. Yanzu yaransu suna watanni 4 kenan. Sun yi wayo, sun yi girma, sun ƙara kyau. Kamanninsu da babansu ya fito sosai da sosai, masha Allah. Kwata-kwata Nur ta ƙi a kawo wa yaranta nannies, komai ita take yi musu. In kuma za ta tafi makaranta sai ta kai su gidan Ummi. A can masu aikin ta ke kula da yaran. Ummi ma ba a barta a baya ba, sai ta sa su a gaba ta yi ta musu magana kamar suna jinta, su kuma su yi ta ƙyalƙyala dariya kamar suna gane mai take cewa. Yanzu haka shirye-shiryen bikin autana na ake yi tuƙuru, inda ya rage wata ɗaya kacal a yi aurenta da masoyinta Muhsin. Ango sai wani Allah Allah yake, ya dage sai zaƙewa yake wurin shirin bikinsa. Shi ne in charge ɗin komai, babu wani abin da baya ciki, kama daga haɗa lefen amaryarsa da kuma duk wani shiri da ake yi. Su Hajja kuma sun sa shi gaba da tsokana. Shi ko babu kunya kamar abokinsa Aryan sai ramawa yake. Ɓangaren su Mun kuwa, cikin Safiya ya yi girma, haihuwa yau ko gobe. A yanzu Mun ta sauko daga duniyar fushi da kishi, ta kama kishiyarta suna zaman lafiya, don ta fahimci duniyar nan babu komai a cikinta. Cikin ikon Allah kuwa ita ma ta kame da ɗan ƙaramin cikinta. Murna double wurin Mahmud ba a magana. Time to time tana waya da mama. Yanzu ta yi laushi, ta zama abun tausayi, ta gane kurakuranta. Ba ƙaramin baƙin wahala take sha a hannun inmates ɗinta ba, wani rana har dukanta suke yi. Duk ta rame, ta ƙanjame, ta yi baƙa kamar ba Hajiya Hamida mata a gidan Nasiru ba. Tun lokacin da aka zo da ita babu wanda ya zo duba ta. Dadi bai ƙara waiwayan inda take ba, ‘'yan uwa ma sun guje ta. Da ke dama bata da uwa bata da uba, sai dai ‘yan uwa. Duniya kenan, komai ka shuka shi zaka girba. Ɓangaren Nana kuwa, watan biki ya kama sai shirye-shirye ake ta kowane ɓangare. An yi anko kusan kala biyar na events ɗin auta Nana. Nur ta zage sai siyayya take wa kanta da babies ɗinta. Tun ana sati 2 da bikin ta roƙi baby love ɗinta. Da ƙyar ya bari ta tare a gidan Ummi. Duk wani gyaran da ake wa Nana sai an yi mata. Kowane tsumi aka bata ita ma Nur sai ta sha. Cikin kwanaki kawai ta canza ta yi fresh, masha Allah. Gashi ta ƙi Aryan ya ganta. A faɗin ta wai sai lokacin da aka fara event ɗin bikin kafin su haɗu. Shi ko duk ya damu da rashin matarsa kusa da shi. Har ga Allah ba zai iya haƙuri ba. Kullum in ya kira ta sai ta kawo masa wani dalilin da zai sa ba zai zo gidan ba. Yau kam zuwan ba zata yayi gidan. Lokacin ana yi wa Nana gyara an gama yi wa Nur nata, ta shiga wanka a ɗakin Ummi. Su Munir da Mubin kuwa suna can tare da Ummi a ɗakin Abba. Yana shigowa kai tsaye ya wuce ɗakin Ummi, dan ya san a ɗakinta ta sauka. Ai kuwa ba tare da tunanin komai ba ya kutsa kansa cikin ɗakin. Babu kowa a ɗakin sai tashin ƙamshi wadda jikin Nur ne ya bar guzurinta. Ƙaran da ya ji a toilet ne ya tabbatar masa da cewa tana toilet. Murmushin mugunta ya miƙe ya kulle ƙofar ɗakin kafin ya dawo tsakar ɗakin ya fara rage kayan jikinsa. Daga shi sai shorts ya wuce ƙofar toilet ɗin. Knocking ya yi amma bata amsa ba. A karo na biyu ya ƙara knocking, sai kawai ta yi ƙara alamar mutum na ciki. Hakan ya ƙara tabbatar masa cewa ita ɗin ce a ciki. Turo ƙofar ɗakin ya yi a hankali yadda ba za ta ji ƙaran ba. Zindir ya ganta gaban shower tana wanke gashin kanta. Wani zir ya ji a jikinsa, ba ƙaramin kewarta ya yi ba. A zuciyarsa ya ce, "I will make sure you call me daddy today." A hankali ya tako har bayanta, da ke idanunta a kulle yake yasa bata gansa ba. Ta baya ya rungume ta tsam a jikinsa, hannunsa zagaye da boobs ɗinta, wanda suka cika sai tsantsin sabulu suke. Wani irin zabura ta yi, duk da sabulun da ke idanunta bai hana ta ta buɗe shi ba. Ƙara rungume ta yi yana sauƙi ajiyar zuciya, ganin shi ne yasa ta ɗan kwantar da hankalinta, amma still ya bata haushi, dan ba ta yi tsammanin zai zo a wannan lokacin ba. Kai, amma Aryan bai cika kunya ba. A toilet ɗin mahaifiyarsa yake wannan baɗalan ba kunya? Ruwa ya sa ya ɗauraye mata kanta da idanunta, kafin ya juyo da ita ya fara bata hot kisses a zafafe kamar zai cinye bakin. Nan da nan ita ma ta fara shiga wani yanayi. Kankace me, toilet ya kace mai da numfashina wadda ke fita da ƙarfi. Ga wani moaning ɗin da Aryan ke yi. Ba dan babu kowa a ɗakin ba, da babu abin da zai hana mutum ya ji. Bai iya jurewa ba, haka ya dinga sarrafa abarsa a tot, ga shower a kunne, abun sai ya bada ma'ana.
Ƙanƙame sa ta yi a lokacin da ta ji shi cikinta. Kuka take yi ƙasa-ƙasa, dan abun yau sai ta ji shi kamar ya fi na kowanne rana daɗi. Cikin fitar hayyaci ta ce, "Go daddy, go daddy, fuck me harder, fuck, fuck." Murmushi ya yi, duk da shi ma ba a hayyacinsa yake ba. Sun ɗau kusan mintuna 30 a toilet ɗin, suna abu ɗaya, kafin suka sarara wa junansu suka yi wanka tare. Ya naɗo ta cikin baby towel suka fito. Sai yanzu suke jin bugun ƙofar da tun suna toilet ake bugawa. Umme ce tsaye da Mubin, wadda ke ta tsala ihu alamar yunwa yake ji, da ke har yanzu ba su fara cin abinci ba, dan ba su ko cika wata 6 ba. Zaro ido ta yi waje lokacin yana kan shafa mata mai. "Baby love, ka ga abin da ka ja ko?" Ko a jikinsa, ya ci gaba da shafa mata mai a boobs ɗinta. Sai shafa su yake, duk ya biya shagala da abin da yake. Sai masifa take masa ƙasa-ƙasa, saboda ta yi ƙoƙarin ƙwace jikinta amma ya ƙi barinta. Da ya gaji ya ce, "Wa ya ce ki dawo gidan Ummi when you know you have a big baby at home?" Baki galala take kallonsa, ta kasa cewa komai. Sai ka ce ba da yardarsa ta zo gidan ba, turo baki ta yi gaba a shagwabe. Ta ce, "Amma ai baby na, ba haka muka yi da kai ba, da yardar ka fa muka zo gidan nan, yanzu kuma za ka." Ba ta ƙarasa ba ta ji labbansa a kan nata, ya mata peck ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Finally, my baby has called me daddy." Ya karkare maganar da murmushin mugunta. Ɗan dukan soyayya ta kai masa a ƙirjinsa tana murmushi. In sabo ne ya kamata a ce ta saba da rashin kunyar Aryan. Shi komai nasa inda yana tare da ita ne, to babu batun kunya. Haka ya kamata maza suna sakewa da matansu suna zuba soyayya. Ba wai sai kana buƙatar ta ka zo kana wance buɗe ƙafarki ba. Sai da suka gama shirin su tsaf, sannan suka kamo hannun juna suka fito daga ɗakin. Lokacin har Ummi ta koma ɗakin Abba, ta goya Mubin yayi bacci. Yau ana kwana 4 da bikin, kuma yau za a fara event. Yau za a yi bridal shower, wadda ƙawaye ne kaɗai za su halarci taron. Sun yi anko material black color mai kyau. Amarya kuma ta yi ɗinkin material pink color. An yi decorating hall ɗin da black and pink balloons. Sai Afro music ke tashi. Ƙarfe 7 za a fara taron. Nur ta sha kwalliya, kai ka ce ita ce amaryar sabida haɗuwa. Ashe magana kawai nake. Sai da na gana na kafin na tabbata magana ta ba haka ba ne. Dama amarya ko ba kwalliya akwai annurin amarci a fuska. A mota ɗaya suka zo ita da Nana. Lokacin sauran ƙawaye duk sun riga sun iso, su kaɗai ake jira. Can na hango su Hanan ɗin Anti Jamila, an sha kwalliya da ke su ma suna cikin ƙawayen amarya. Aryan da Muhsin dama su ba kunya ba ne ya ishe su. Ai sai da suka shirya tsaf suka zo wurin taron. Sun yi kyau saboda suit suka ci black color, amma Muhsin ya sanya pink tie. Abun sai wadda ya gani. Tun da aka fara taron Aryan ya san yadda zai iya fidda Nur daga filin zuwa motarsa. A can suka sha love ɗinsu kamar ba gobe. Su twins suna gida, har aka gama taron ba su ƙara shigowa gurin ba har aka fito. Sannan suka wuce gida inda Nur ta tafi a motar Aryan. Shi kuma ango ya tafi a mota ɗaya da amaryarsa. Washe gari aka yi henna day, inda aka kira masu lalle daban-daban ƙwararru. An yi ma amarya, an yi wa ƙawayenta, iyaye ma kowa an mata. Ango da kansa ya zo biyan kuɗin lallen amaryarsa. Nur ma ta sha lallenta baƙi da ja, simple design yet elegant. Washe gari aka yi shirin zuwa dinner. A nan ne aka kashe kuɗi kamar ba da tushe ake samun su ba. Babban hall aka kama a Transcorp Hilton, aka yi design mai kyau na masu kuɗi. Ankon lace aka yi pink color. Su Hajjiya Mama an sha anko, ita da Hajja sun kashe ɗaurin nan nasu na gado. Kowa ya hallara. Sai dai ango da amaryarsa, sai kuma babban aboki da babbar ƙawa. Motoci ne suka shararo gudu a gaban hall ɗin. Aryan da Nur ne suka fara fitowa. Masha Allah tabarakallah. Sun sha wankan kaya blue color. Shi yana sanye da shadda gezina, an yi masa ɗinkin babbar riga irin na zamani. Ita kuma tana sanye da paperless blue color, ɗinkin fitted gown, sun haɗu. Hannayensu riƙe da twins ɗinsu, wadda su ma suka sha wanka cikin gezina irin na babansu. Sun yi ɗas-ɗas da su, masha Allah. Music aka canza zuwa Perfect na Ed Sheeran. Slow romantic music ne. A hankali suke takowa cikin hall ɗin. Rap, rap kawai kake ji, mutane suna tafi. Bayan sun zazzauna aka fara gudanar da bikin yadda ya kamata. An ci, an sha, an yi rawa, ƙarfe 9:30 na dare taro ya watse. Washe gari ya kama ranar Juma'a, inda ɗimbin mutane suka shaida ɗaurin auren Muhsin Abu Turab Da amaryarsa Khadija Abdulaziz Muhammad a kan sadaki ₦200,000. Tun da Nana ta ji an ɗaura aurenta kuma sai hankalinta ya tashi sai kuka, ta fara kewar gida. Ummi ta yi rarrashi har ta gaji. Ita ma daurewa kawai take yi, amma za ta yi kewar autarta. An shirya ta cikin lace purple, ta yi kyau sosai. Suna cikin hira suka ji guda daga falon ƙasa, alamar angwaye sun iso. Zo ka ji guda a nan cikin ɗakin suna na. Nur ne kan gaba wurin fitowa da amarya zuwa wurin angonta. Muhsin sai murmushi, baki ya ƙi rufuwa. Balarabe ya sha wankan shadda fari, babbar riga. Yana ganin amaryarsa ba kunya ya ƙarasa wurin ta ya rungume ta a jikinsa. Sai shewa ake yi ana tafi. Aryan kuwa sai kallon gefe yake wa Nur, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. An yi hotuna sosai sosai. Ƙarfe 5 na yamma mutane suka fara watsewa, masu kwana kuma kowa ya tafi masaukinsa. Da daddare Nur da Nana sun yi wanka suna ɗan hira, wayar Nana ya fara ƙara. Murmushi ta yi ta juya ɗayan side ɗin tana waya ƙasa-ƙasa. Sai murmushi take da alama angon nata na kashe ta da kalamai masu daɗi ne. Nur kam ganin irin hirar tasu ba mai ƙarewa ba ne ya sa ta juyawa gefenta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Washe gari, da sassafe aka shirya tafiya da amarya. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, har cewa ta yi ita ta yafe auren, za ta zauna da umminta. Sai da ummi ta buɗe mata wuta, sannan ta haƙura ta shige mota zuwa airport. Tare da su Nur da Aryan za a tafi da twins ɗinsu, inda a nan za su yi umra kafin su dawo gida. A ranan kowa ya watse, sai 'yan ɗaiɗaikun mutane irin su Dada, wadda ita ma ta sha kuka, ashe dai tana ji da ƙawallinta. Ƙarfe 5 na yamma suka sauka a garin Jidda. Motoci ne suka yi layi suna jiransu. Abin mamaki sai ga Muhsin ya sungumi amaryarsa a hannu kamar jaririya, ya fito da ita amma ta kulle fuskarta. Sai ƙit ƙit kake ji ana ɗaukar su hotuna. Jera kansu suka yi cikin motocin aka wuce da su gida. Gidan Muhsin da ke garin Madina, aka tafi da Nana, inda su Aryan kuma suka wuce gidan su Hajja. A gajiye suka iso, don haka wanka kawai suka yi aka ci abinci. Bayan sallar isha'i kowa ya bi lafiyar gado. Gidan Nana ya haɗu ba ƙarya, gida ne lafiyayye na zamani, tabarkalla. Washe gari su Nur suka tafi gidanta, inda suka sallame ta sannan suka wuce Makka, a nan za su yi umra. Kowa ya gansu sai ya ji sha'awarsu. Komai tare suke yi da twins ɗinsu a baby carriage. Bayan sati ɗaya suka dawo Najeriya. A ranar Ummi ta yi murna don ta yi missing na mazajenta sosai. A nan suka kwana kafin washe gari suka wuce gidansu. Ɓangaren Safiya kuwa, ranar wani Thursday Safiya ta haifo santaleliyar ‘yarta mai tsananin kama da ita. Mahmud har kukan farin ciki ya yi. A lokacin cikin Mun ya ɗan fara tasowa, ita ma ta yi murna, har Allah Allah take ta haife nata. Lokaci zuwa lokaci suna zuwa Abuja su gaida mama, sannan su biya gidan Ammi su gaishe ta. Ranar 7 aka yi suna, inda yarinya ta ci sunan mahaifiyar Mahmud, Hajara, ana kiranta da Afnan. Ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba wurin zurga-zurga da mutane. Allah ya raya baby. Ya Sharif kuwa sun tafi London yin honeymoon ɗinsu, wadda ba su samu damar yi ba shi da little family ɗinsa. Little Ammi ta yi wayo sosai, inda har ta fara koyon tafiya. Yarinyar ba dai kyau ba, suna kula da juna cikin farin ciki da annashuwa. 5 years later, yara ne guda uku na gani a tsakar wani ƙaton compound suna wasa. Mota ne ya shigo ya parking. Da gudu yaran nan suka nufo motar suna kiran "Abbi, Ammi." Aryan ne da Nur suka fito daga motar. Sun ƙara kyau, sun ƙara girma, sun yi kyau sosai, musamman Nur. Hannunta riƙe da baby. Yara biyu maza masu tsananin kama da junansu suka taho wurin Aryan, ya ɗaga su ɗaya bayan ɗaya suna dariya. Yarinya mace ɗaya kuma tana kama da Na'ima, alamar ita ce Little Ammi. Ta ƙaraso wurin Nur tana faɗin "Aunty Baby." Murmushi Nur ta yi, dan sunan da Little Ammi ta bata kenan saboda baby ta ji Aryan yana kiranta, shi yasa take kiranta Aunty Baby. Hannu Little Ammi ta miƙa wa Nur, ta ce, "Aunty Baby, miƙo min baby Mubina, zan ɗauke ta." Ba tare da musu ba Nur ta miƙa mata bebin, saboda Little Ammi akwai wayo, ba za ta yarda bebin ba. Yarinya ce kyakkyawa 'yar watanni 3 haka, ba ta gama wayo ba. Kamanninsu sak da Nur, ba ta rage ta a komai ba. A tare suka shigo cikin falonsu, inda suka samu Sunaina na kallo a tab ɗinta. Sunaina ta girma sosai, don yanzu shekarunta 15, ta zama cikakkiyar mace. Gaida su ta yi ta miƙe ta koma ɗakinta. Yara ma suka koma waje suka ci gaba da wasansu. Wucewa suka yi ɗakinsu hannunsu saƙale da na juna.
Suna sakarwa kansu murmushin soyayya. Abubuwa da yawa sun faru a cikin shekaru 5 ɗin nan da suka wuce, ciki har da haihuwar Mun, inda ta haifo ɗanta namiji aka sanya masa sunan Daddy, wato Nasir, sai kuma auta Nana, inda ta haifo twins mace da namiji, an sanya musu suna Fadil da Fadila. A cikin wannan shekarun ahalin su Ammi suka yi babban rashi, inda Hajja ta riga mu gidan gaskiya. Ba ƙaramin ciwon mutuwar suka ji ba, ciwo ta yi na 'yan kwanaki, kafin ka ce mai ta ce gagarin nan. Mama kuwa a can gidan yari babu sauƙi a lamarinta sai ma wadda ya ƙaru. Duk da an raba ta da mugayen mutanen da ke cin zarafinta, hakan bai sa ta huta ba. Dan in suka fita duty roster ɗinsu sai sun bata kashi sosai sosai. Sau biyu Ammi na kawo mata abinci, kuma sai da ta nemi yafiyar Ammi har da kuka na cewa a nema mata yafiyar Daddy. A ranar Juma'a aka yi taron birthday ɗin Abba, wadda ya cika shekaru 65. Kowa na cikin ahalinsa ya halarci taron, Aryan da Nur da kuma 'ya'yansa, sai kuma su Uncle Sef da ahalinsa, ga kuma su ya Sharif da Na'ima, wadda har yanzu Allah bai azurta ta da samun wani ciki ba, da Little Ammi. Su Ammi da su Daddy da su Naina su ma sun zo. Taro ne wadda ya ƙunshi farin ciki, kowa na cikin nishaɗi. Abba ya kalli kan ahalinsa, ya yi murmushi ya furta, "Alhamdulillah, ga Nur da Nana sun zama cikakkun lawyers masu zaman kansu, ga kuma su Hanan sun zama cikakkun business women, sun ƙi bin field ɗinsu na makaranta, sun ce sai dai business kawai." An sa aurensu nan da watanni 2, inda Hanan za ta auri partner ɗinta in business. Hanifa kuma wani babban matashin computer software developer za ta aura. Aryan na riƙe da hannun Nur, suna zuba wa junansu kalaman soyayya, ba su ma mai da hankalinsu kan mutanen da ke falon ba. Kawai jin muryar Dada suka yi tana faɗin, "Muhammad Aryan mijin Wairatu, a haka za ka ƙare a rayuwarka? Ai kullum kana manne da yarinya, ka zama mijinta ce." Dariya kowa ya fashe da shi a falon, dan ba ƙaramin dariya maganar ta ya basu ba. Tammat bihamdillah. To masha Allah, duka-duka a nan ne na zo ƙarshen wannan littafi mai suna Mijinta Ce. Ina fatan wannan littafin ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya ilimantar da ku, ya kuma wa'azantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a littafi na gaba da zan karanto muku. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.